يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان اصدق الحديث كتاب الله, واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم, وشر الامور محدثاتها, فان كل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, وكل ضلاله في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine zama mana kaset na 49 daidai cin jeren karatuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatar wa 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan ba manta ba, muna tafsiri cikin Suratul Kahfi, a inda muka zo muna bayani game da ƙissar Zulƙarnaini da Allah ba a cikin wannan sura. Mun karanta har ƙarshen ƙissa ɗin, muna bayani game da fa'idojin da za a iya samu ƙarƙashin wannan ƙissa ɗin, a inda muke bayani game da su Yajuju da Majuju. Lokaci ƙure mana. Yajuju da Majuju da kake ji ana faɗa, mun faɗa je cewa labarin ya zo ko ambatan ya zo a Ƙur'ani wurare guda biyu, da wannan sura da muke karatu da kuma Suratul Hajji, Suratul Anbiya. Da haka ya tabbata akwai wata halitta mai suna Yajuju da Majuju, babu tantama a kai. Amma wajen fassara da bayanin suwaye shine aka sha bamban. Yajuju da Majuju annabi ya bayanin su dalla dalla, amma cikin al'ummar musulmi akwai wani suke kallon cewa Yajuju da Majuju talabijin ne, wasu na kallon Turawa ne suna Yajuju da Majuju, saboda abin da aka sani na tattare da Yajuju da Majuju na mene, na ɓanna, cewa maɓannata ne. Kuma duk nau'in nan guda biyu, da su shi talabijin ɗin da su Turawan, ya tabbata ƙaramin ɓannata ne, ɓanna kuma mai illa sosai, ba su ƙaƙautawa. Amma dai haƙiƙa ba su ɗin ba ne gaskiya, saboda a Turawa akwai mutanen kirki, salihan bayi, mazansu da matansu. Hasali ma a yanzu haka suna ga cin waɗanda suka fi kowa shiga addinin Musulunci. Idan kina bincike a duniyar gizo, waɗanda ke shiga tururuwa shiga Musulunci yanzu akwai Turawa, tun daga Amurka da Ingila da Spain da Germany da sauran wurare da yawa na ƙasashen Turai ana yawan shiga addinin Musulunci. Kaga ba za a ce Turawa ba ne Yajuju Majuju.
Kuma musulunci zai ƙarfi sosai a wannan ƙasashen, kamar da wasu hadisan suka yi shara a haka ɗin. Nan gaba musulunci zai ƙarfi a Turai, musamman ƙasashen Italy, Rome Empire kenan. Talabijin shi ba ya danganta ne da kai da shi. In ka tura shi ga alheri, je alheri, sharri je sharri. Ina fata mun fahimci wannan abun. So hakikatan da gaskiya ba su ba ne. Wannan aƙida ce galiban takan zo daga irin mu'tazilawa, wata aƙida ce mummuna cikin addinin musulunci. Sai mustashriquna, waɗanda ba musulmai ba ne suka saje da musulmai ko suka ce su musulmai ne, suna so su yi musulunci ta'addanci, su mai ɓanna, sai sun ga ɗauko waɗannan hadisan da za su iya ma'ana masu ƙaramin hankali a cikinmu za su iya ruɗa, sai su ruɗa su da hadisan. To an ce Yajuju da Majuju kaza kaza, a ina suke a duniya? Kaga shikenan hadisan nan akwai rikici kenan. Ina fatan fahimta. A ka je ka karanta wannan littafi na Hayatul Alam, ya yi bayani cewa na suke shine suna inda Allah ya aje su. Allah samu dace. Da haka Yajuju da Majuju, kamar da muka zo muka ji wannan karatu din, wannan mutane suna nan a za mu a yanzu muke ciki. Wannan katangan tana nan. A ina ne take? Ya ita ce wannan ƙasar katanga ta China? Ba ita bace. Ya take? Allah dai bai tsinka da wasu ba, sai dai ya zo a cikin Sahih Bukhari, wani sahabi ya ce ya ga wannan katanga ɗin, kuma annabi bai ƙareta shi ba, wanda kenan an taɓa samun wanda ya ga wannan katanga ta Yajuju da Majuju. Ina fata an fahimta. Allah samu da haka za su zo nan ƙarshen duniya, da kuma mene yanda Allah ya sifata su, mufsiduna fil ardi, za su zo suna ɓanna a bayan ƙasa. Kamar da Imamu Qurtubi bai tabbatar cewa a lokacin ba wai sun fara ɓanna ba ne, za su zo nan gaba ne sai su bayyana da wannan ɓanna da ake tsoron za su fara da shi, wanda za su zo su ɓulɓulo, kamar na gaya muku jiya, za su ce insha Allah, sai su busa wannan rami da idan suka zo su shanye ruwa, su cinye abinci, su kaza, su kaza, su ɓanna kala kala. Sai zama musulmai duk inda suke ba za su kuɓuta daga sharrin Yajuju da Majuju ba, sai dai su samu katanga, su samu gari wanda yake mai ganuwa. An san ganuwa, kana su sai badala ko inda za a killace ba su iya shiga ba, ba mai dama buɗe ƙofa, za zo su kashe shi. Haka za a zauna mutane su sha wahala saboda Yajuju da Majuju. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ana nan har Annabi Isa yi addu'a, sai Allah ya jeho masu abin nan tsutsa, ai tsutsa ce haka Allah zai jeho masu. Asan Allah ba abin da bai iya ba. Kuma Allah yana nuna mana kullum mu ringa tashi mu yi. Allah ya ga dama kawai zai ce duk ku mutu ne, amma sai ringa jeho masa sababi, shine tsutsa. In ta dira a wuyan mutum, wuyan Yajuju Majuju, sai ta shiga, kafin ta fito ɗaya wuyan ya faɗi ya mutu. Ana haka ne an sha wuya, sai wasu ce to wa zai samu ya ɗan leƙa ya gano mana mutanen nan, wayannan halittu suna nan ko sun ya ake wahala te wahala, ba abinci ba komai. Sai wani ya shahada ce bari je, sai a buɗe mai ƙofa ya leƙa, yana zuwa sai ga ai duk ga sun mutu ma, wasu akan wasu, suna da yawan tsiyafa. An fahimci wani abin ko? Dawo da shi kenan sai faɗa, sai a fito da sauran dabbobi a zo, sannan kuma a sake sabuwar rayuwa. Annabi zai addu'a, Annabi Isa, sai Allah saukar da ruwa wanda zai kwashe su, zai wanke ƙasa a lokacin. Allah zai aiko da wasu kaman babba da jaka haka suna ɗaukan su, Allah ya san inda za a kai su, sai a saukar da ruwa kuma sai shafa ya wanke duniya saboda wari, sun cika duniya kuma da wari. Sai a yi sabuwar rayuwa kuma. A lokacin kowa zai zauna lafiya da kowa, za a samu arziki da jin daɗi a cikin rayuwa a wani lokaci ɗin. Wannan abu zai faru tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari zai faru, babu shakka akan wannan abu. Jawan fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To malam Imamu Qurtubi game da fa'idojin da za a samu, ya ce daga cikin fa'idojin da za a samu a wannan hadisi, ya ce fil aya dalilun ala ittikhadhi sujuni. Wannan ayoyi ko wannan kissa ta shi ya Zulƙarnaini yana nuni akan wato ya kamata gwamnati a ce tana da gidan yari, shine ittikhadhu sujun, a samu prisons, gidajen yari, wa habsi ahlil fasadi, A ringa tsare maɓannata, wa man'ihim min tasarrufi, da hana su kai komo, lima yuriduna, ga abin da suke so. Wala yutrakuna wa ma hum alaihi, ba za a bar 'yan iska da halin da suke ciki ba, bal yuwajja'una darban wa yuhbasuna. Imamu Qurtubi ya ce za a musu dukan tsiya, za a punishing ɗinsu, aw yukallafu wa yutlaqu kama fa'ala Umaru, ko a kallafa masa wani aiki mai wahala sannan a sake su kamar da sai na Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Ko bace abin ma'ana ayan wannan sura in tana karantar da mu cewa lallai ko a wannan kisa cewa ya halasta ko kuma abu ne mai kyau ko wajibi ne a samar da matattara 'yan iska. Idan aka samu 'yan iska a cikin gari, to sai a kama su a je a kulle su, gwamnati ringa ba su abincin ci da sha, amma ba za a bar cikin mutane suna yawo suna walwala ba. Wannan tsari da musulunci kenan. Kuma ɗan iska a tsari da musulunci ya danganta ne shari'a ta kalla, ba dole ya zama yadda demokuraɗiyya ta kalla ko mulkin gargajiya da ake shi ba. Kaga a musulunci mashayin giya mai ake kallon shi? Eh, ɗan iska ko? Eh, to a demokuraɗiyya fa, in ka kama mutum ka je ka ce wannan mun kama shasha giya, sai ce dala sakar maza ta wa ga maka laifi ne shan giya a Najeriya? Kun wace wani abu? Eh, idan wani ya kama gidan da zai riga aje mata suna zina, a musulunci laifi ne ko daidai ne? Babba ko? Amma demokuraɗiyya fa, in dai mace ta kawo kanta ta kai shekara 18, kai kuma kana biyan tax clearance da kaza, ba kai laifi ba. Hanyar samun kuɗi ne halattacciya. Ina fata a fa demokuraɗiyya nake cewa, amma a musulunci fa ina kun fahimta? To ka gan kai kotun wanda za su ce ba san wani ba, amma in a musulunci ne za a tarkata su, sai an masu wanda ya kama a ɗaure a ɗaure, wanda za a kallafa wa aiki a kallafa mai aiki. Wa ga yadda wani alƙali a Kano ya wata yarinya, wata Murjawa, wata Murja Ibrahim ko Murja mecece, shine da ya ga cewa an ɗaure ta gwargwadon abin da ya kai gani haka, shine sai ya ce to kuma ta zo ta ringa, tun ta ƙi sharar masallaci, ta je ta yi na asibiti. Kun gane? Kullum ta je ta shara, kuma ta je ta rahoto wajen Hizba, ga na zo a rubuta to ta zo yau, ta share wajen, gobe kaga ta kuma. Kun fahimci abin? To duk wannan abin ana dan maslahar al'umma ne. In aka bar 'yan iska cakuɗe da mutane, matsala ce. Shi sa tsarin musulunci ba wai bari ake kai ɓanna ba, kafin ka yi ne za a daƙile ka, ba wai sai ka yi ba ne. Ba kamar 'yan sandanmu na Najeriya ba. Ka san ka je in akwai one way, ka zo da mashin ko da motarka, sai ɗan sanda ya samu wani signboard sai ɓoye a wajen. Kun fahimta? Sai ka kare dokar, sai ma zai fito sai kashe mashin ya ashe makullin. Wai kan ma ka gan shi ka ji tsoron kare dokar ka gyara, shi so yake ka karya don ya samu kuɗi. Kai, wani aiki sai Najeriya. Ina fata an fahimta. To abinda malam ke cewa shine ɗaukar gidan yari da ginawa musulunci ne. Shi yasa duk ƙasashenmu na Hausa, idan ka je kaga gidan sarki, to a bayan gidan sarkin za ga mene? Gidan yari. A gaban gidan sarkin za ga mene? Kotu. Za ga mene kuma? Masallaci. Duk gidajen sarkin Kano, sarkin Zamfara, sarkin Sokoto, Sarkin Yobe, duk inda ka je za ka tadda ga masallaci, ga kotu, ga masallaci, ga kotu, ga gidan yari, ga kuma gidan sarki. Kuma gidan sarki ba a yi ɗan ƙarami, shabce ce ake, domin gari ne na jama'a gaba ɗaya. Domin a lokacin sarki shine zai zo ya zauna, a kawo mai kes wane kaza, wanda za a yi wa'azi a mai wa'azi. Ina fatan fahimta. Baya ba matar shi abinci da wuri kuma yana da arziki, sarki sai mai wa'azi da nasiha da kaza da kaza, ko tashi in ya ƙara ki dawo. Wannan ba sai an ɗaure shi ba, sai an mai bulala ba. Ina fatan fahimta. A wannan shi kuma an kama shi yana yawo da 'yan mata a gari, a to a zane shi wannan. Kun fahimta? A wane kaza sai a ce yana bi yana ta'addanci yana fashi, sai a ce a tura shi gidan yari.
Ma'ana ana raba mutanen kirki da mene? Da mutanen banza. To wannan aiki ne na addinin Musulunci. Kamar na ce maku, ya danganta da irin ƙasar da ake ciki, amma mu a Musulunci akwai abin da sananne ne cewa wannan iskanci ne, kuma a tsarin Musulunci za a kama su a raba su da mutanen kirki. Allah shi kiyaye, Allah samu dace. Kun fahimci wannan ko? San daga cikin fa'idar da za mu samu daga cikin wannan karatu da muka yi na Zurƙallaini shi ne malam ce dalilun ala annal malika fardun alaihi an yaquma bi himayatil khalqi. Yana nuna mu ce wajibi ne ashe sarki, shugaban ƙasa, gwamna, wajibi ne su tsare wato jama'ar da suke mulka daga wato abin da zai ma'ana zai sulwantar da rayuwarsu, da kuma dukkan abin da zai sulwantar da dukiyarsu, da dukkan abin da zai ci mutuncinsu, da dukkan abin da ya lalata masu addini. Wani wajibi ne ga shi sarki, shi shugaba, ya kula da wannan abin. Ina fata mun fahimci wannan abin. Domin lokacin da suka ce wa Zurƙallaini cewa fa hal naj'aluka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, sai ce qala ma makanni fihi rabbi khairun fa inu bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radama. Dan haka annabi Zurƙallaini ya tsaya tsayin daka wajen kulawa da bari ya kare wa'annan talakawa daga sharin wa'ancan halittu. To haka ake expecting shugaba ya zama matsalar talakawansa ita ce a gaba gare shi fiye da dukkan wata matsala tashi ta kansa. Kuma wajibi ne shugaba ya san cewa waɗannan mutanen wallah wajibi ne ya kiyaye masu addininsu, rayuwarsu, dukiyarsu, mutuncinsu, dangantakarsu. Wajibi ne kiyaye masu wani abubuwa ɗin. Kuma shi ke da alhakin ya zauna ya tunanin ya za a wani abun, tunda 'yan sanda na hannun shi, sojoji na hannun shi, dukiya na hannunsa, gidan ya duk shi zai wannan abun. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. To kun ga wannan 'yan siyasan da ake tururuwa ana zaɓa, kaga a tsarin Musulunci ma ba a shan wahala wajen zaɓe. A tsarin Musulunci waɗanda suke zaɓar shugaba ba su da yawa. Mai wadin Najeriya ba a ce mutum da su ce 100 za su zaɓe ba. Yallaɓewa da masu hankalin cikinmu ake zaɓowa, wa za ku zaɓa mana shugaba? Ba ina da muke demokradiyya ba, da ƙuri'a kafiri da ta musulmi da ta ɗan iska da ta liman duk ɗaya ne. Ba irin wannan ba ne a Musulunci. To inda tunani ku masu shugabanci, sarakuna, a 'yan siyasa da ake zaɓa, wala ku ringa tunanin waɗannan talaka ranar da suka sha layi suka yi ba ku biya su ba, suka bi layi. Ko na ce ba a biya ba ko yanzu jama'a ma ce ba a biya ba, tunda an ba ku taliya ai ko ba a ba da ba, an saba malama har da mene 1000 ɗai. To kun ji ko? To Allah ya kyauta. Amma duk da haka wannan layin da mutane suka sha rana suka zaɓe ku, ya zama wajibi ku kinga tausaya masu, ku kula da haƙoƙin waɗannan mutane ɗin. Abinda muke kira ga 'yan siyasa waɗanda aka zaɓa, sai tsoron Allah, kar su kalli wannan 1000 ɗaya da taliya da suka bayar su ce mun siya. Wannan fa ba zai wanke ku a wajen Ubangiji ba. Ku ce sai kun fidda kuɗinku, ku ce sai kun yi kaza, ai siyan ƙur'an ne, ai siyan kaza da kaza ne, da haka ba ruwana da sai zama kai ta cutar su kana zaluntar su. Wallahi wannan ba zai wanke ka ba. Wajibi ne ku wa mutanen da suka zaɓe ku adalci. Dan in mutum ma bai yin ka ko ka ba shi kuɗi ba dole zaɓe ka ba. Allah shi kyauta. To da dai sauran wasu fa'idoji da ke cikin wannan hadisi da muke ciki, a wannan kisa ta shi Zurƙalaini da muke ciki. Allah samu dace. Ina ganin mun gama faɗin fa'idojin da ke cikin wannan, za mu ci gaba da tafsiri in Allah da Allah rama. Bismillah. Wa tarakna ba'dahum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني؟ أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Na'am. To, Allah ya ci gaba da mana bayani da taliki game da dukkan abin da gabata na kisoshin nan. Allah ce wa tarakna ba'dahum yawma idin yamuju fi ba'din. Muka bar sashin su a wannan rana suna fagabniya cikin sashi. Wa nufikha fi sur fa jama'nahum jam'a. Za a yi busa a cikin ƙaho wanda hakan zai sa za mu tara su, wato gaba ɗayansu tarawa gaba ɗaya. Ma'ana su waɗannan Yajuju da Majuju, a wanda suka fassara wata rakana ba a zahun cewa zamirin yana komawa kan Yajuju da Majuju ne, a an bar su a wannan hali na kunci suna fagabniya a cikinsa, wa'annan su hau wannan, wa'annan su hau wannan. Idan aka yi busa ranar alkiyama kuma za a taro su, za a yi tashin kiyama tare da su kamar da muka ji. Wasu kuma malaman tafsirin suna ganin wa tarakna ba'dhum yawma idhin mujibi ba'din, wannan zai faru alkiyama ne, wana waɗannan suna cakuɗa da sashi, shine in an busa ƙoran alkiyama za a tashi mutane gaba ɗaya. Wa aradna jahannama, Allah ce za mu bujiroto da wata jahannama yawma idhin a wannan rana ta alkiyama, lil kafirina arda, za a bujiro ta ita ne ga kafirai haƙiƙanin bujirowa, ma'ana kafirai za a bujirowa da wuta. To dan wakakka ji an ce za a bujiro da kafirai wuta a wannan ranar kiyama, ka ɗauka kai ai shikenan baka da matsala. Allah shi kiyaye. Akwai naru usatil mu'minina, akwai wuta ta masu sabo cikin musulmai, akwai wuta ta kafirai wanda su shiga ba fita a ciki, sannan akwai wuta kuma ta mene, ta musulmai wanda sun yi sabo sun cancanci a sa su a wuta kuma Allah bai ga dama ya yafe masu ba. To wannan za a sa su a wuta a hora su da gwargwadon abin da Allah ya ga dama a fidda. Sai dai ku sani cewa musulmi baya zama taɓewa gaba ɗaya ce dindindin ya zauna a wuta. Musulmi baya haka, in dai da imani ko mun daren daɗewa gobe sai ya fito ya shiga aljanna. Allah ka kiyaye mu daga shiga wuta. To wayannan kafirai su ne Allah fara ba musu cewa allazina kanat a'yunuhum fi ghida'in an dhikri, su ne waɗanda idanun suka kasance cikin rufi game da zikiri ambatona, game da alƙur'ani shine zikirin Allah, Ko kuma game da su ambaci Allah ɗin. Wa kanu la yastati'una sam'an, sun kasance ba sa samun damar sauraron faɗin Allah. La yastati'una sam'an, ba sa iya sauraron faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Da an fara karanta musu Alƙur'ani, sai zama abin da ya biyo ba shine ko dai su gudu su bar wajen, ko su tada hayaniya. La tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taglibuna. Sai su kama hayaniya, su ɗauko wani abu zai ɗauki hankali a ciki, ko kuma in a masu wa'azin amma ba za su lura me ake gaya masu game da Alƙur'ani ɗin ba, saƙon da yake ɗauke da shi ba su mai da hankali su fahimta ba. Allah shi kyauta. A yau har musulmi ana samu da irin wannan ma'anar fa. A samu musulmi gashi ana karanta masa Ƙur'ani, ana masa tafsiri, ana kaza, ko kuma yana iya kanta amma baya iya fahimtar abin da ake faɗa kwata-kwata. Bai iya faɗin saƙon Allah, a bai iya fahimtar saƙon da yake cikin Alƙur'ani. Wannan masifa ce babba da ke shafan musulmai. Matsala ko wato Ƙur'ani ya kamata a ce an saba da shi ne, a ce musulmi sun saba da shi wajen karanta shi da haddace shi da tafsiri da zaƙulo ma'anonin da ke cikinsa. In ba a saba ba, sai mutane su fifita a zo ana masu li'irabi, ana masu sharhin balaga, ana masu sharhin kaza, sai ga wannan abu ya fi burge mutane. Amma wallahi jama'a, alkhairin da ke cikin Ƙur'ani wallahi ba sa lissafuwa, kamar za mu zo mu je ba sa lissafuwa. Manyan malaman duniya, wa ala ra'asim Ibn Taymiyya, cikin waɗanda suka dawo suna kaico da sun ba Ƙur'ani lokacin da ya kamata. Wai Ibn Taymiyya duk wannan abin da ya yi na addinin Musulunci da karantar da addini, tafsirin Ƙur'ani, ina nufin tafsirin Ƙur'ani ba wai rubuta tafsiri gaba ɗaya ba, ma'ana in yana maka fassara da sharhin Ƙur'ani sai ka ɗauka yana wajen manzon Allah ya sharhin karatun. Amma ƙarshen rayuwa kuma ce wai yana takaici da bai ba Ƙur'ani isasshen lokacin shi ba, da ya gabatar da lokaci akan Ƙur'ani. To kayan da Allah irin da muka wa Ƙur'ani akwai gyara. Kada ka zo ranar kiyama cikin waɗanda annabi zai kai ƙararsu wajen Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Kake yadda Allah ya sa ki ko manzo Allah ce wannan tana daga cikin wanda suka karuce Qur'ani. Kar ki yadda a saki a lissafin wanda suka karuce Alqur'ani. Dan haka ina baka yana shawara dukkan ku gaba ɗaya, kar ki taba zama baki da mu'amalar Qur'ani. Idan baki iya ba, ki je ki koya, ko ki ringa zuwa makaranta kina yi. Mu dai a nan makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya akwai tsari da aka yi karatu na public. In kina jin kunya ma ki je ki samu wata ta danga koya miki ne, ka ce wancan duk girman ta ashe bata wuce Falaki da Nasu ba, ka so za ta dan ji nauyin kada a ce mata bata nisa a karatu ba, sai shi ya hana ta zuwa ta koya. To akwai rubibi ai, akwai rubibi irin wannan taron da ake kun ga ranar Asabar, Ladi bayan magariba ana karatu gaba ɗaya, kowa zo ana biyawa da shi. Kar ki yadda baki wannan ba. In baki samu kin ji kunya, shaidan ya hau kanki, baki iya ki je wata ta koya maki ba, ko ki ga Islamiyya a koya maki, to ko da irin narbabin nan da ake ki dage ki shiga. Din da ake tafsirin Qur'ani ki ringa saurare a wayarki da gidanki, zama waɗannan malaman suna da kaso mai yawa wanda sun shahara tafsirin Qur'ani. Wa ala asim Sheikh Jafar Mahmud, tafsirin Malam Jafar, tafsirin Malam Albani, tafsirin Malam Abdulrazak Yahaya Haifan, tafsirin Dr. Malam Idris Abdulaziz Bauchi, kuma a zamanin da ake shiga irin na Dr. Sani Muhammad Sani Lemu, ga sunan malamai dai. Amma waɗannan malaman na gumu kuma kuwa ke gane tafsirin shi ba, amma tafsiri ne mai kima ƙwarai da gaske saboda irin Hausar shi, kuma ya shafi da haka matsaloli ba faffasa sai ke ba, bin ta kansa yake haka sama sama, wanda a lokacin shi mutane za su fahimci wannan tafsiri din. Amma mu a lokacin mu kiɗa da waƙa sun cika kunnuwa da ƙwaƙwalwa, sai an zauna an ta bayani sannan mutane ke ma gane me ake faɗa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah shi kiyaye. Kada Allah ka sa mu cikin waɗanda suka gafala da game da ambatanka. To.
Allah ya ce alladhina kanat a'yunun fi ghida'in an dhikri, wayannan mutane su ne waɗanda idanu suka kasance cikin rufi daga ambatona, wa kanu la yastati'una sama, kasance ba sa samun damar sauraron wato ambatona shine alqur'ani, sauraro irin na fahimta, ko da sun ji ba ji ne na fahimta ba. Allah ce afasibal ladina kafaru, shin su kafirai suna tsammanin an yattakhidhu ibadi min duni awliya, su ɗauki wasu abin bauta cikin bayina wanda ba ni ba? Kuna fahimta? Shin kafirai suna tsammanin su ɗauki wasu da ba ni ba, sannan kuma abin ya tafi haka nan kara zuba ba komai? Kun fahimci abin tambayar? Allah ya ce inna atadna lil kafirina, inna atadna jahannama lil kafirina nuzulan, lallai mu mun tattalin wato jahannama ga kafirai ta zame masu nuzulan. Abin da ake ce nuzul shine kaɓaki da ake na tarbar baƙi. Kun gane? Idan kai baƙi kana zuwa kai mene, ka talla, ka sa masa abinci, nama ne, kaji ne, mene wannan abin. To inna atadna lil kafirina nuzulan, lalle mu mun tattalin jahannama wato ta zama kaɓaki ga kafirai, ta zama shine abincin tarba, ita ce makoma ga kafirai. Don haka wannan tambayar da aka yi, afasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, ba wai tambaya ce mu ji ana wabbakawa ne, ana aibata waɗanda suke ɗaukan wasu wanda ba Allah ba suna yi kuma suna ganin ba wata matsala. Yanzu ku duba irin wannan matsalar muke fama da su. Don Allah, yaushe mutum bala'i zai tunkaro shi amma sai kira wani ba Allah ba, kuma yana ganin wai babu matsala akan wannan lamari din. Mutum ne zai faɗi, masifa ta faɗi da shi, zai faɗi ya tuntuɓe, ko kuma yana kan mashin ko keke zai ba zai kira Shehu Inyasi, Shehu Tijjani, Shehu Agazan, kuma wai gane ke ba wani abu zai faru. Ina hankali a cikin wannan lamarin? Ka kira wani wanda ba Allah ba, ka ba shi haƙƙin Allah, ka ci kuma babu komai. Ina fatan fahimci wannan abun. Kamar yadda ake so a mai da musulmai a wannan zamanin, kullum da kyau fa, sai a ce wai yanzu ya kamata kai ka zama religious tolerant. Kun fahimci wannan Hausa da suke yi? Religious tolerant, me ma'anar religious tolerant? Ba ku fahimci religious tolerant ba? Wai ka zama wato duk wani addini da ake yi ta tamashi za ka iya tafiya da wannan a matsayin cewa ai su ma abu suke mai kyau, ko kuma baka yi da mai kyau ba ne, to amma ba za ka inkari ba, ba za ka nuna damuwa ba. Wato shine sai ka zama dai ka ce ma irin da aka samu suna cewa ma to ai ba a ma san wanda zai dace ba sai a je lahira, a bari sai a je lahira ba a ga wanda ya dace. Ma'ana da kai da mai bautar Buda, kun san Buda ai, Indiya ba kuna kallon su masu a sa wani gunki mai yatsu ba haka, eh, ba akwai masu bauta masa ba? Chinese kuma fa su ma akwai nasu irin Buda da zaka shi gwangwame mai haka da carbi, ko ba haka ba? Da mai bautar Buda na India ko na Chinese, da masu bautar Annabi Isa, da masu bautar Uzairu, da masu marasa addini ma, wai so ake shine ka ɗauka waɗannan ma da kai da su duk ɗaya ne, suna da ‘yancin su abin da suka yi, ba laifi suka yi ba. Hasali kama daina tunan cewa wai naka kaɗai shine daidai. Kuna fahimta wannan lamari? Ka daina tunanin naka addini kaɗai shine daidai. A'a, waɗancan su ma daidai suke, a bari in an je lahira sai a tantance wai. To idan ka samu wannan irin mataki, you are religious tolerant. Ina fata fahimta. Amma har in zaka ce wani addini da yake kaza ba daidai bane, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, in zaka faɗi wannan, to kai ka zama mai tsaurin ra'ayin addini, ka zama mai tsaurin ra'ayin addini. To wannan kuskure ne jama'a. Allah wannan magana, afahasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, shin mutane suna tsammanin wasu mutane cikin bayina su ɗauki wasu bayina sun gabauta masu kuma ba wani abu zai faru? Ce ina, Wallahi inna atadna jahannama lil kafirin nuzula. Kafare mun tattala masa jahannama, ita ce makomansu. Duk wanda ba musulunci ba, wallahi tallahi ba zai tsira ba. Wannan ita ce magana, ku sani, ni aji daga bakina komai ta fanjam fanjam. Annabi ne faɗa cikin hadisin da Imam Muslim rawaito, annabi ya ce ku sani babu wata rai da za ta shiga aljanna illa nafsun muslima, sai ran da yake musulmi. Ba wanda zai shiga aljanna sai musulmi. Da haka duk wani addini da ake a duniya, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Duk mai shi aikin banza yake. Za mu zo mu karanta wal hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna tsammanin abin kirki suke yi. Kaga ma mutum na ta kuka, wallahi ba zai shiga ba. Da haka a dai dole ku da wannan abin. Addinin musulunci shine kaɗai addinin da ke na Allah Maɗaukakin sarki, shine kaɗai addinin da kuma za ka yi ka tsira. Mu cewa muka yi duk wani addini ba na Allah ba, in aka ce a zo a zube ban ƙwarya mana a tattauna, a zubi a tattauna mu ga wa yake da gaskiya a ciki. Tsakanin da Allah zai yi ka sassaƙa abu ne, masu bautar Buda su zana abu su yi wani gunki mai yatsu, kai ka sa tsara shi kuma ka zo ka bauta masa kana kai mai buƙata. Zai a ce wannan addini ta ina wanda yanzu ka ga dama sai kai mai Chinese kawai shikenan sai fashe. Ma'ana ka da ka sa kafa ka tunkuɗe shi, ɓaɓɓallewa zai kawai shikenan. Kuma in ka kada shi ba zai iya tashi da kanshi ba, in ka zagi uban shi ba zai rama ba, ko ba haka ba ne ba? Shine Allah ce lahum am lahum arjulun kai yamshuna am lahum aydun yabdishuna biya. Suna da hannaye ne, suna da bakin magana, suna da kaza. Wannan gumakan inhum illa kalal ami, kaman dabba suke. To mu addinin musulunci kun fahimta muna da dalili ne addinin musulunci, amma duk waɗanda ba musulunci suke ba, wallahi in ka matsa za ga ba su da dalilinsa. Da haka wata muƙabala da ake ta faɗa, ina jiran ranar zuwanta, amma na san ba za a yi ta ba, faɗi ake kawai, tsakanin Dr. Zakir Naik, Dr. Zakir Naik da wani mutumin falsafa mai bautar India, ɗan Buda ɗan falsafa. Wai za a yi muƙabala tsakanin Zakir Naik da shi. Shi Zakir Naik zai kara akwai Allah kuma addinin musulunci shine gaskiya, Allah ka taimake shi. Shi kuma wancan wani tsoho ne, wai falsafiyun ne, ma'ana ɗan falsafa ne, bautar Indiya yake yi. Shi kuma zai kara babu Allah kuma addinin musulunci ba gaskiya ba ne. Wai har ana ta talla duniya, jama'a masu musulmi masu rauni suna taro jiki, to a taya mu addu'a Allah ya taimake Zakir na akan wannan abu, saboda wannan mu ya kai matuƙa wajen falsafa, ya zama menene, great philosopher. Ana na ji haushi ma, na ce wannan aikin banza suke. Ai a zo a zauna, ba inda za je Allah zai sa Zaki na zai face kali da shi. Ina fatan fahimta. Allah yi alƙawarin sai ya taimaki mutanen kirki. Wallahi inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya. Wallahi Allah ce wallahi sai mun taimaki manzanninmu, wallahi sai mun taimaki mutanen kirki mu'minai a nan duniya, haka ranar alkiyama. Da haka babu shakka akan abu. Da haka jama'a, ka yau da ku da cewa addini da ɗaya ne, wallahi addini ba ɗaya ba ne. Addini a wajen Allah ce inna dina indallahi al-islam. Addini a wajen Allah shi kadai shine addinin musulunci. Wa man yabtaji ghayra Islami dinan, don da je na neman wani abu a matsayin addini ba musulunci ba, falan yuqbala min, Allah ce ba za a amsa masa ba. Wa huwa fil akhirati min khasirina, alahira cikin yana cikin masu asara. Ina fata kun fahimci wannan abun. Zama wajen aiki, kana education board ne, zama wajen abin da harkar security ne, kai DSS ne, ko ka ɗan sanda ne, ko kuma kai wane ne, ko zama wajen aikin harkar lafiya kuna asibiti tare da wasu, ko kuma zama waje kaza, bai sa kai step down daga harkar addininka, bai sa ka yi frowning alfahari da addininka, bai sa ka bar addini. Ya kamata kusan wannan abun. Kowa ya addini, musamman Najeriya, liberal country suka ce ko alhamdulillah, je ki sa cross ɗinki ko je ka sa cross ɗinka, amma ni kuma ka ban da musulunci na. Ana aiki na, subhanallah, ana lokacin sallah ƙyam ta ki je ki sallah. Ina fatan fahimta. Kar ki yadda ai musun da abu da kima addinin musulunci tare da ke. Kar ka yadda a fara musun da a ta addinin musulunci da kai. Allah samu dace. Don haka abin da Allah yake cewa aqul afasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya.
Shin kafirai suna tsammanin bayina su ɗauki wasu wanda ba ni ba a matsayin auliya? Inna atadna jahannama lil kafirin nuzula. Lalle mun tattali jahannama ta zama masauki ga kafirai. Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala. Shin bana ba ku labari da mafiya asara ayyuka ba? A cikin duniya akwai wanda suke ayyuka amma sun yi asara. To su waye suka fi kowa zama asararru? Shin kuna son ba ku labarin su? Na'am, muna so mu ji labari. Sai Allah ya ce alladhina dhalla sa'ayuhum, su ne waɗanda ayyukan suka lalace tun a nan duniya. Dalla sa'ayuhum ay fasadat a'maluhum, aikinsu, sa'ayinsu, struggle ɗinsu ya lalace fil hayatid duniya, tun a nan rayuwar duniya. Amma wahum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna nan suna tsammanin wai suna kyautata ayyuka ne, suna tsammanin aikinsu mai kyau ne. Kun fahimci wani abin ko? Abin da suke tsammani wai aikinsu mai kyau ne, da haka su ne ma first class a ranar kiyama a gidan aljanna. Allah shi kyauta. To Allah sai maɗauki ke cewa ula'ika, haka ne ko? Ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan mutane suna suka kafircewa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, suka kafircewa haɗuwa da shi, ma'ana ba su yarda da alƙur'ani ba, sannan ba su yarda da ranar kiyama ba. Fa habitat a'maluhum, sakamakon haka sai ayyukan suka lalace gaba ɗaya. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, ranar kiyama ba za mu aje masu ma'auni ba. Ranar kiyama Allah ce ba za mu aje masu ma'auni ba. Ma'ana alwaznu ranar kiyama za a auna abubuwa guda biyu. A ranar kiyama za a auna mutum, dukkan mu nan za a samu aski ranar kiyama a ga nauyinka, sannan za a ɗauki ayyukanka kuma auna su. To ranar kiyama irin wa'ancan mutanen ba su da awo ma, ba za a auna su kan karan kansu ba, sannan ba za a auna ayyukansu ba, saboda sun mene? Sun lalata ayyukan sun a nan duniya. Zalika jaza'uhum jahannam, zalika jaza'uhum jahannam. Wasu malamai suka ce nan zalika ai ula'ika, ula'ika jaza'uhum jahannamu, ma'ana wa'ancan mutanen masu waɗancan sifofi sakamakon su su ne wutar jahannama, bima kafaru, sakamakon kafirci da suka yi wa Allah, wa takhadhu ayati, da kuma yadda suka ɗauki ayoyina, wa rusuli, da manzanina, huzuwan, suka mai da su abin izgilanci, mockery, suna wasa, suna ɗaukar izgilanci da abin. To wannan shi sa za zama ka a shi sa za su zama a wuta a ranar kiyama. Wai waƙa ce zalika jaza'um, zalika mubtada ne, jaza'u shine khabar din, jahannamu sai zama badal ne na mubtada. Wannan nahu ne kuma na jin da yawa masu saurari ba su da buƙatar wannan. Ma'ana jahannama ita ce makomar wa'annan mutane, saboda mene? Bima kafaru, kafircin da suke na Allah, wa takhadhu ayati wa rusuli huzwa, suka ɗauki ayoyina da manzannina suna masa izgilanci. Allah shi kiyaye. A wayannan ayoyi da muka karanta, kamar da muka yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin hadisi ranar kiyama, yadda Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa da yake cewa innahu la ya'ti ar-rajulul azimu as-samin yawm al-qiyama. Ranar kiyama wani mutum zai zo mai ƙiba, babban mutum a nan duniya ake kallo, amma la yazinu inda Allah janaha ba'uda, idan aka ɗauke shi aka sa sikeli na ran kiyama bai kai fuffuken sauro nauyi ba. Ina fatan fahimta. Amma gashi ne ya zo shirin taki ɗaki guda, gashi ya zo tiki-tiki a filin kiyama, amma in aka ɗauke shi aka sa a skeli, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan mutumi me ya faru? In aka sa shi a sikeli ba zai kai fuffuken sauro ba. Annabi ya ce iqra'u in shi'tum, idan kuna so ku kanta wannan ayar da Allah ke cewa fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu aje masu mizani ba ran alqiyama. Wal ma'ana, malam Qurtubi ke cewa ma'ana annahum la thawaba lahum, wayannan mutane ba su da lada, wa ma lahum muqabilatun bil azabi, ayyukan suna fuskantar azaba, fala hisbata lahum tuzanu fi mawazin yawmil qiyama, Wa man la hasanata lahu fa huwa fin nari. Wannan kaman tawili malam Qurtubi, amma kamar na gaya muku cewa annabi ya bayan cewa za a auna mutane da ayyukansu, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Abdullah dan Mas'ud da Allah ƙara masa yarda, wata ran ya je yana hawa bishiya, sai suka hango, sai sabai suna mai dariya. Me yasa suke wa Abdullah dan Mas'ud dariya? Saboda ƙaurinsa ɗan siriri, shi kuma ɗan gashi nan ɗan tsaba gare shi haka, suna mai dariya. Sai annabi ce, kuna wannan mutumin dariya, mutumin da inda za a ɗauke shi, a ɗauki duniya a ɗaura ta, ya fita nauyi a ranar alkiyama. Wanda wannan yana kenan har mutane ranar alkiyama su ma za a auna su, kuma za a auna mene? Ayyukansu. Wannan kuma aƙida ce a musulunci, shine ranar alkiyama za a zo da mizani, za a auna su. Wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Ranar alkiyama Allah ce za a zo da mutane, za a zo da mizani a aji, kowa za a auna masa. To mu dai Allahumma sallim sallim, Allahumma hasibna hisaban yasira. Allah karfa mana asirin alkiyama. Mu a wannan ba ma fatan a kai gare shi ma. Mu muna fatan Allah ce wani ka san kai kaza kaza, mu ce mun Allah ce to a duniya na ɓoye ba a san kayi ba, to a nan ma ba kowa zai sani ba, wuce aljanna. Ina fatan fahimta. Amma in aka ce za a auna, akwai matsala fa. Ka san mutane da mutane, wani bai sanin wai yana abu bai ma san yana yi ba, ko kuma yana dan wani aiki na bauta, sai ga ai shi wannan aikin ya ishe shi. Kun gani? Wai dan ke ustaziya ce, kin hada hadda, kin hada Bulugul Marami, an gama, an saura shafi ɗaya sauƙi riyadi da ke, an yi kaza, kina dan kiyamu lelinki, kina azumin Alhamis, Juma'a, sai ga cewa to aike shikenan, in an je lahira kawai ba matsala. Ke baiwa Allah, baki san lahira ba ne. Na kanta muku hadisin wani sahabi, wani hadisi da annabi ya faɗa. Annabi ce ranar alkiyama za a zo da wani mutum, ga aikin lada shif, littafi littafi an aje masa. Ina aikin zunubi fa? Ba su, sun ƙone saboda kafara aka mai ko kuma wani abu a nan. Sai Allah ce to bawan Allah, zan shiga da kai aljanna ba dan aikinka ba, dan falala. Sai ga to ai shi ga aikin kuma babu zunubai. Ina fatan fahimta. Sai ya ce shi dai a shigar da shi da aiki. Sai aka ce ai aikin naka bai zama naka ba tukuna, wannan dai kaga ai recording ne kawai, amma bari a yi lissafi, ka biya ni'imomin da Allah ya maka, in ka gama sai ka wuce aljanna. Shi ya ɗauka wannan tarin aikin da ya gani in za su biya. Za a tambaye shi ni'imar ido nawa za ka biya a ciki, sai a zabtara. To a idon kuma an yi ai baki da fari aka yi, ba ka ganda duka fari aka yi maka idon ba zai gano ba, inda duka baki aka yi maka akwai matsala. Eh, to nan ma sai a kwasa. To ba me amfanin ido din ya wannan damar da yake ya bambance maka a lokaci daga gane green da blue da red da waye da waye da shi kuma ba nima bace. Wani kuma da an laga sai a ba shi damar baki kawai zai gane ko fari zai gane, sai fa a fara lissafi ana kwasa, ba gama da ne mai ido ba. Ina ba ta fahimta, duka komai ya ƙare, ba kuma a gama da matsalar ido ba. To ya za kenan? Sai ya tsuru tsuru. Ina ba ta fahimta. Ce to ba Allah yanzu gashi na aka yi ba aiki ya ƙare, kuma ga ni'imomi ba a wuce ido ba tukuna. Yawa kun fahimci wannan abu? To annan Allah ya ce to kun san rahama Allah. Sai ce to yanzu dai zan saka aljanna da rahama. Sai ce na'am, da rahamaka ya Allah. Kun fahimta? Sai da mala'ika yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, ya ce ya rasulullahi, dukkan al'amura da rahama Allah ne. Kawai wani ji da kai ji cewa shi wani abu ne, wadan ya bauta wa Allah shekara kaza, dan shi baya sabo, dan yana kaza kaza. Wallahi kai kwari ka gama lafiya. Allahumma sallim sallim. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Don haka za a zo da mizani, za a auna. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama. A sautul abin nan kuma Allah ke cewa al-qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakun nasu kal farashil mabathwata kul jibalu ka ilin fa amma man thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunansa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin. Wa amma man khaffat mawazinuhu, Allah kyauta, wanda kuma suka yi rakwa-rakwa, Fa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya. Wa ma adraka, wa san da kai mecece hawiya ɗin nan? Narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin kuna. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da Allah da aka Allah ka kiyaye, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Da haka waɗannan mutane yadda ka an faɗa cewa lalle za a auna mutane na alƙiyama, sannan kuma za a auna ayyukan waɗannan mutane ɗin ranar alƙiyama. Allah ka samu dace. To a ƙarshen wannan hadisi da makaranta cewa za a zo da mutum mai ƙiba ranar alƙiyama, kuma a wajen Allah bai kai mene ba, bai kai fuffuken sauro ba. A wannan hadisi ne sai malam ke cewa fil hadisi, ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta wanda Bukhari suka fitar da shi, ke cewa min alfiqi, akwai fiqhu a ciki, akwai zammu samini liman takallafahu, akwai zargin ƙiba amma ga wanda ya nemi ƙibar da gangan. Akwai zargin ƙiba tunda ya ce ayyuta birrajulil azimil samini, za a zo da mutum mai ƙato, mai ƙiba, mai maiƙo. To shine malam ke cewa to ka ga ƙarshen wannan hadisi akwai zargin mene? Jama'ar da suke nemo kansu ƙiba da gangan. Lima fi zalika min takallufil mata'im, saboda ƙarshen haka akwai kallafa kan neman abinci, ma'ana cin abinci, wal ishtigali biha, da shagala da cin abincin, al makarim, daga barin kyawawan ayyuka da kyawawan halaye. Bal yadullu ala tahrimil akali za'id ala qadri kifaya, kai wannan ma yana nuni akan cewa ma haramun ne akan cin ƙari a bisa buƙatuwa, almubtaga bihi at-tarafu wa samin, wanda mutum yana neman wato nuna shi ya mawadaci ne, sannan kuma na neman ya ƙiba. Kamar da mutum ya samu in barin cin ƙiba a ɗauka da nauyi, mata kuna faɗin haka, wai bar ta ci ta ƙiba a ɗauka da nauyi. To kin je ke uwa, wannan laifi ne. Kun fahimta? Laifi ne. A gidajen mawadata a cikinmu za ka je ka samu abinci gashi nan kala-kala, ba hana Allah ba ka ci mai kyau ba, amma kar ka ci alƙadar za'id ya wuce buƙata. Shi sa ga sana suna ta fama da matsala 'yan masu kuɗi. Ka je Abuja, ka je Kaduna, ka je Amerika, za ga mutum yaro ɗan shekara 10 sai gan shi sai ka ce ɗan shekara 20 ne, yana wani huƙeƙe gashi haka gashi nan. Saboda mene? Ya ringa cin abinci har ya wuce buƙata, saboda akwai wadata ba za a hana shi ba. Ya jawo na ƙwai ya ci bai gama ba ya jefar da ita. Can ga naman kaza ya ɗauko ya gurgurza ya jefar. Can kuma yau ga akwai dambu, can ga yogurt ya ɗiba. Dan ana ba mai hana shi, in mai aiki ta magana a ce ke ki ƙyale shi, ai arziki ne Allah kawo, inda babu ai ba zai samu ya ci ba. Ba tarbiya ba ce. Na fata kun fahimci wannan abun. Wannan ƙoƙarin ci da ƙiba da nuna akwai shi ne malam ce yana kai ga mutum ya watsi da makarim, kyawawan halaye. Me yake nufi ishara akan wannan? Kun gane abin da yake nufi? Shine ji da matsalar waɗansu. Kana wadata sai zama kai ci ka cika ƙiba kake so a ganka tuƙeƙe, to kenan ba za ka rage ka ba wasu mabukata ba. Akwai maƙwabta, akwai ƴan uwa da duk suke buƙata. Kamar wannan azumin da muka yi yanzu, wannan ran ya sai kiyar ɗin ko ya kai 20 ya aji. Ina fatan fahimta. An sai dankalin turawa baro guda nawa an aji, wasu abubuwa duk sai sun lalace ma, amma ga talakawa ba samu sun ci ba. To ba cewa aka yi fa haram ne ka ci abin da za ka take buƙata cin arzikin da Allah ya baka ba, amma alƙadaru zai ka wuce iyaka akai shine zargin ya fito. To kuma wani zargin shine idan ya zama kana yi ne dan kai ƙiba. Za mu zo mu ji me ƙiba da ke haifarwa. Sai malam ke cewa wa qad qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama inna abghadar rijali ila Allah ta'ala alhabaru samin. Mutumin da yake mafi kyama, wanda Allah ya fi kyama a cikin bayan Allah, shine masayin da wanda ya bari kuma yi ƙatoto. Ga ka da sani ka je kai cikin ƙatoto. Ina fatan fahimta.
Da gangan kuma ka nemi ƙiba. Kun san ƙiba kala biyu ce. Akwai natural, wanda ko me yake ci, ko ga rogo yake sha sai ya ƙiban nan. Akwai wani haka Allah ya shi, shine ba shi ke cewa kulɓa kiwon Allah, ko ba haka ba? Kulɓa kiwon Allah ko duk wannan ƙibar da kulɓa ce, wake bata, wake bata kitse ta ci? Ciyawa kawai take ci ta ƙiba. To akwai wanda yake natural ne, wannan ba shi ake magana ba, amma wanda sakamakon cin abinci ne samar da wannan ƙato ƙiba ɗin, shi ne ake zargi a kansa. Wa min hadith Imran bin Hussein radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, sannan saboda hadisin Imran dan Hussein daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum qarni thumma alladhina lunahum. Annabi ya ce mafi alkhairun ku shine wanda suke tare da ni, sannan mabiye da su. Qala Imran fala adri adhakara ba'da qarnihi qarnayn aw thalathata. Shin na manta, shin annabi ya ambaci karni biyu ne bayan mu ko karni uku? Sai annabi ya ce thumma inna min ba'dikum qauman yashhaduna la yastashhaduna. Bayan kun tafi kusa bai za a samu jama'a suna ba da shaida kafin a nemi shaidar su. Wa yakhununa wa la yu'tamanuna, za su maha'inta ta da ba za a yarda da su ba. Wa yanzuruna wa la yufuna, za su ga Allah alƙawarin cewa in yi masu kaza su mai kaza, amma ba za su cika ba. Wa yadhharu fihi min saminu, ƙiba za ta bayyana a gare su. Wanda shi ma wannan ya nuna cewa akwai zargi ga ƙiba musamman da aka nema. Malaci wa hadha dhammun wa sababu zalika, ya ce wannan kaga zargi ne aka yi. Wa sababu zalika, dalilin haka, anna saminal muktasab innama huwa min kathratul akali wa shari. In kaga mutum yayi ƙiba, ƙiba da ake tsororota ta, to wannan yana faruwa saboda yawanci da kuma wato kwaɗayinsa. Wadda'ati war rahati wal amn wal istisal ma'a nafsi ala shahawatiha, da zaman banza da amincewa da biyore duk abin da yake so. Ina fata kun fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Sai malam ke cewa fa huwa abdu nafsihi la abdi rabbihi. Da haka mutum sai zama bawan kansa ne ba bawan ubangijinsa ba. Wa man kana hadha haluhu, duk wanda ya zama shi wannan shine halinsa, wa fil mahalati fi la mahalati fil haram, babu shakka zai fada cikin cin haram. Wa kullu hamin tawallada an sutin, dukkan tsokar da ta tsira sakamakon haram, fannar aula bi, wuta ta cancanta da wannan mutumi din. Wa qad dhamma Allah ta'ala al-kufara bi kasratil akali, Allah ya zargi kafirai da yawan cin abinci. Faqala, ya ce alladhina kafaru, waɗanda suka zama kafirai, yatamatta'una, suna morewa, wa ya'kuluna, suna ci su sha, kama ta'kul an'amu, kamar da dabbobi ke ci. Dama duk da baka ana ta bata abinci da ci, me ake so ta yi? Kiba ake so ta yi kawai ran sallah a yanka, ko ba haka ba? To haka kafirai suke, su ci su sha kaman kafirai. Amma wannan masallahu, Allah ce wuta ita ce makoma wa'annan mutane din. Malam ce fa idza kana almu'minu yatashabbahu bihim, to idan aka lalace ya zama mu'mini ya koma yana koyi, yana kamancece na da arna wajen irin cin abincinsu, wa yatana'amu bi tana'umihim fi kulli ahwalihi, yana morewa irin da suke kafirai suke more dukkan halayensa, wa azmani, fa aina haqiqatul iman? Qurbi ya ce to idan mutum zama haka, to ina haƙiƙanin imani ke kenan? Da haka jama'a, a gurguje kusan cewa wannan ci da sha da moriyar da ake yana da alaka kenan da imani da ake fama da shi. Sannan ku je ku samu shawarwari, shawarar likitoci za su gaya maka wannan yawan ci da yawan sha ɗin nan yana da matsala a rayuwa. Kun fahimta? Ka ci sai ka take cikin ka ɗin nan, bayan lokaci kaɗan ka ƙara ci sai ka take cikin ka, yana da matsala a rayuwa. Kai bar ku ji, al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ko yake ba ki ɗuba mafi yawan cututtukan da muke ci ko muke fama da su ko sakamakon ciye-ciyen da muke yi ne, sakamakon yawan ci. Ka take ciki, an jima ka ƙara, ka ci wannan ka haɗa da ma mix ɗin wasu abubuwa da ba su dace ba a gama ci. Don haka a likitance, abin da likitance tabbatar, take ciki da yawan ci kaza kaza ɗin nan matsala ne. To balantana kun ji zargi ya zo a cikin shari'a musun cewa ba daidai ba ne irin wannan abin. Don haka abin da ake so, kamar da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, zaka ci abinci ka raba cikin ka gida uku. In ka ci, ka ci inda abinci zai zauna, sannan sai kuma kai mene? Ka bar inda ruwa zai shiga, ka dan bar inda iska za ta ga watawa a samu cikin ka yana warware, ba dai ka take cikin ka ba. Sannan kuma wajen yawan cin abinci Yana kawo doɗewa ƙwaƙwalwa. Ka ci ka ci ka ƙoshi ɗin nan yana doɗewa ƙwaƙwalwa. Ina fatan kun fahimta. Baicin doɗewa ƙwaƙwalwa, sannan yana haifar da mene kuma? Yana haifar maka da hawan jini, yana haifar maka da mene kuma? Diabetes, cutar siga. Mutum ya ta ci ya ta ci, zai ta fama da diabetes. Sannan wannan cutar da suke cewa cutar ƙiba, obesity ake ce da ita ko, yawanci na haifar da wannan. Duk gasu nan, duk matsaloli ne kuma wanda yake ya kamata musulmi ne ya nisance su. Kai musulmi ana so ka zama mai kazar-kazar ne, kamar azumin nan kamata a ganki da kazar-kazar. Da haka muna godiya ga Allah da ya shar'anta mana azumin wa ba. Ina fatan fahimta. Wannan nan yanzu sai an mai allura ta cin abinci, wai shi kai ya ji yunwa. Wani kuma na nan ya shige AC, wai shi kai ji sanyi. Wani kuma zai ma ba ƙasar ne, zai tafi Ingila ko Amerika ko ta ƙasa ka ga me yake yi ma gaba ɗaya. Wallahi kuskure ne. Wannan azumin albarka ce a rayuwarka, kuma yana ga ci zai baka lafiya, in ma arziki ne ka mora a rayuwarka din. Wannan fata ina fata fahimci wannan abun. Sannan ina maku nasiha, yadda kuke ba yara abinci, ina fatan fahimta, ai ta tura yaro abinci babu tsari. Musulmi na galiba muke haka, amma ka kabilu wallahi na ga suna don tsari. Akwai lokacin cin abinci, yaro bai ba zai zo ci abinci ba, amma da yaro ya ke sai ya ce je ka kicin ɗauko kaza. Wani yana kan fo yana juya wani abincin fa, sannan kuma ga wani abinci a hannu, ko ba a yin haka? To yanzu a wannan abun ba kwa tsammanin wata cuta zai iya haɗa da ita ya cike ciki? Ina fata kun fahimta. To duk mu kula da harkokin cin abincin nan, ba ɗibbin nabawi muke karantawa ba. Na san za a zo cikin ɗibbin nabawi malam ya fayyace yaya manzan Allah, me shiryen manzan Allah game da cin abinci. Akwai wani actor na Indi na America, actor na fim, ana ce da shi Van Damme. Na ga documentary ɗinsa, ya zo ƙasar Saudiya. Me ya kai shi ƙasar Saudiya? Abu ɗaya ne kawai, shi ya je ga ina Annabi Muhammad ya rayu ne. Don an tambaye shi ya ake yake ta sarrafa jikinsa, yake juya duk sanda ya ga dama, ya harba ƙafa shi, ya harba hannu, ko ina lafiya lau. Sai ce abin da ya ɗauka shine tsarin abincin wannan balaraban, tsarin cin abinci. Kaji saboda ƙin Allah, wai ba zai ci Annabi Muhammadu ba. Ina fatan fahimta. Saboda tsarin cin wannan tsarin ya ɗauka yake ake shi ake jin ki lafiya lau, bai san wani ciwon rashin lafiya ba. Van Damme yana nan, ku je ku bincika a YouTube ku gani. Ya tashi ne bari je ga inda aka rayu, an ce shekara dubu da kaza. Sai ce wannan mutum yana da basira kware da gaske, wai bai da wahayi ba ne. Ina fata kuma ci wannan abu. Allah shi kiyaye. Jama'a, mu ɗauki shirya manzon Allah, za mu zauna lafiya. Za mu ja burki a nan, na san lokaci ya ƙure. Insha Allah in Allah kai mu gobe sai mu ƙarasa wannan sura, mu faɗa tarihi na Maryamu. Abin da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.